Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'adu, bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ‘yan uwa, insha Allahu, kamar yadda kuka sani ne, a har kullum kun sani, mun sani, insha Allahu, duk lokacin da Allah Ubangiji ya bamu aron lokaci, mukan yi ƙoƙari mu ga mun kawo abin da zai kawo mana ci gaba, ci gabanmu gaba ɗaya. Insha Allahu, duk da ma akwai malamanmu da shehananmu a nan gida, da kuma zakirai da waliyai da sauran mutanen gida gaba ɗaya, ‘yan uwa. Na sani akwai wayanda ma sun fi mu sani. To amma dai wai Hausawanmu suka ce wai kogi shi bai ƙi yayyafi ba ko bai ƙi daɗi ba. To insha Allahu, kamar yadda kuka sani, kowa da irin laƙaninsa. Kuma Hausawanmu sun ce wai kowane tsuntsu irin kukan gidansu yake yi. Haka ne. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, albarka Annabi da Alkur'ani. Bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwa, yau ma ga mu ɗauke da wani babban laƙani, insha Allahu, wanda shi wannan laƙani kamar yadda za mu yi bayaninsa insha Allahu. Wannan laƙani ne na karya sihiri a jikin mutum. Idan da sihiri a jikinka, insha Allahu, in har dai an yi wannan cikin yardar Allah, za a samu waraka. Za a samu waraka sosai sosai fa, insha Allahu, ‘yan uwa. In Allah ya so ya yarda. To ‘yan uwa, insha Allahu dai kar na cika ku da surutu. Insha Allah za mu warware mana wannan sirri. ‘Yan uwa, wannan shi sirri yadda ake yin sa, ana rubuta wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Insha Allah, ‘yan uwa, yadda ake yi shine kuwa, wannan wa qadimna ɗin yadda ake rubuta, adadin yadda ake rubuta ta, ana rubuta ta 1011. Sannan idan an rubuta ta 1011, yadda ake yi insha Allahu, ai kun san kaba, wanda ake yin mahuci da ita ko tabarma keso ɗin nan, to ita ake samu. Za a ɗaɗɗaure, za a yi adadin yadda aka yi wannan rubutun a ɗaɗɗaure shi. In kun, a ɗaɗɗaure wannan kabar. Idan an ɗaure an gama wannan ruwan, an gama rubutun nan, to sannan shi wannan ruwan rubutun, sai a sa wannan kaba ta jiƙa. Idan ta jiƙa, yadda ake yi sai ta, idan ta samu ko da awa 2 ne ko 3 ko fiye da haka ko ma bai kai ba, to a tabbatar dai an sa wannan. Idan an sa ta yadda ake yi, ‘yan uwa, za a tsame wannan ita kabar. Idan an tsame ta yadda ake yi, ‘yan uwa, ita wannan yadda aka ɗaɗɗaure ta ɗin nan za a warware ta. Za a warware ta. Idan an warware ta, insha Allahu, Sai a barta ta ɗan bushe, sai a yi mata dakan hayaƙi insha Allahu. Shi wannan ruwan rubutun, sai a shanye shi, a shafe dukkanin jiki dai. Idan an shanye, an shafe dukkanin jiki, ita wannan kaba ɗin, yadda ake yi, za a dinga yin hayaƙi da ita har tsawon kwana 3, har tsawon kwana 3 insha Allahu. Kamar yadda aka ɗaure wannan kaba kuma aka zo aka sunce ta, to aka warware ta, to kamar an warware dukkanin wani sihiri ne da ke jikinka. 'Yan uwa, wannan laƙani fa da nake gaya muku, laƙani ne fa, ba ƙaramin laƙani ba. Dan Allah a yi ƙoƙari a jarraba shi. Ko ga 'yan uwa, ko ga dai wasu dai, ko ga kai kanka, ko ga kai iyali, ko yara. Wannan ba wai sai ma kana abu nan ba, ka yi ƙoƙari, dafa'i ne. A yi ƙoƙari ko ƙananun yaran nan, ko kai kanka, ko iyali dai gaba ɗaya a yi. A yi wa mutum. A yi ƙoƙari a yi wannan. Don mujarrabin ne. Ka san ita a rayuwar nan ba ka damu da mutum ba, amma sai ka ga wani ya damu da kai. To shi ya sa wannan a dinga yin dafa'i, ana ƙoƙari ana neman kariyar kai da kai. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace, 'yan uwa. Kamar yadda kuke mana addu'a, kuke ba mu ƙarfin gwiwa da hazaƙa, to kuma Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, albarkacin Annabi da Alkur'ani. 'Yan uwa, kuma kamar yadda muke abu nan, a yi dinga ƙoƙari ana yi mana sharing zuwa group group. Insha Allah, mun gode. Shine wannan, a yi ƙoƙari a dinga.